Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina ciki ne?
Eh, ka dawo?
Na ciki ne. Sannu, ya gajiya? Lafiya ƙalau.
Ka dawo?
Lahi.
An dace eh.
To. An dacen kenan.
A ina ka samu?
A wurin Bello fa na samu.
Wa? Wajen Bello.
To ya za a yi? Ba abin da za a yi kawai.
Me yasa za ka ji wajen Bello kuma?
Eh.
Mun shiga uku ai.
A ci gaba da shirye-shirye kawai. Don Allah. Eh, wallahi je ki kawai ki samu ruwa da Allah in sha. Ba za a yi. Allah ya so da mu.
Allah. Jama'a ne ya aikace da Kin ga Allah subhanahu wa ta'ala abin godiya ne. Wallahi mun gode wa Allah. Tunda haƙanmu ya kai ga cimma ruwa, ai sai gode wa Allah. Alhamdulillah.
To, ai ni ban ga fa dalilin ma da yasa kuke ta zillumi akan wannan abun ba.
Ko?
Iyi kai.
Me kika gani? Me faru?
To, kin san dai a matsayina na aminiyarki, ba zan so in ga abin da zai cutar da ke ba ko?
Ai aminantaka ba ƙarya ba ne. Domin abin da za ka kashe ka rufe da amininka ba za ka yi da ɗan uwanka ba. A'a, ai babu zancen cutarwa a aminantaka. Yanzu to me yake faruwa?
Salim dai ba irin mijin da ya kamata mu bari 'yarmu ta aura ba ne.
Ko? Ina jin ki.
To, a binciken da na yau, hatta matan yayyinsa ma sai da suka bar gidansu saboda tsabagen rashin kirki irin na gidansu. Ba mutanen arziki ba ne.
Ka ji ba? Shi yasa bincike yake da daɗi. Shi yasa bincike yake da kyau. Duk auren da aka yi shi a haka nan sasa kai, shi yasa ake ta samun matsala.
Gaskiya kin saba alƙawari. Kuma ni kin ga duk alƙawarurrukan da na ɗauka na cika. Kar ki manta fa, kare aka ce ana biki a gidansa ya ce in gani a ƙasa.
Daɗina da kai Bello hanzari. Shiri fa nake maka. Kuma shirin da nake maka babban shiri. Ka ƙara haƙuri mana.
To Tabawa, har zuwa yaushe zan jira? Bayan ina ga na samu dama da ya kamata mu dama sakamakon mijinki baya gari.
Haka ne. Ba wai na ƙi ba ne. Yanzu ina cikin lalura. Amma ka bari da zarar na yi wanka sai in gaya maka.
Kai! Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Ai shi yasa ake so a batun aure dai ya kamata a zurfafa bincike. Tunda addini ma ya tanadar da haka.
Haka.
Ba haramun ba ne.
Sosai. Kuma duk rashin binciken shi yake kawo matsalolin fa da ake ta samu a aure.
Kin gani?
Aure yake ta mutuwa. Mun gode maka. To.
Ai ba sai kin ɗaga hankalinki ba. Ga gaskiyar magana ta fita.
Kin ji ba? Ai shi yasa aminantaka yake da daɗi. In ba amininka ba babu mai iya zuwa ya yi maka wannan binciken a tabbatar maka da sahihancin magana. Domin aminantaka ya fi ɗan uwa. Sai ku kashe ku rufe kai da amini, amma da ɗan uwa ba zai yiwu ba.
Ki kwantar da hankalinki kawai.
Yanzu Tabawa, ba wani hikima da zaki?
Ba wani abu da za a iya yi.
Bello! Bello!
Na dawo.
Sai an jima.
Tafiya zaki? Yanzu? Ba za ki tsaya ko ɗan ruwa in kawo miki da mu ɗan ci wani abu ba haka?
Ba damuwa, na gode. Na bar gida ba kowa.
Haka ne. Na gode. Na gode, aminiyar. Sai an jima, sai na ganki.
To shi kenan.
Allah cikina. Wayyo cikina, wannan masifa da mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaki abu
To ina jinki. Kin ce mu zo mu tsaya nan. Mun bar tsakar gida mun zo nan.
Abun mamaki. Me kake kai da ita a bayan gida? Me kuke tattauna kai da ita ba za ku shigo cikin gida ku yi shi sai a waje? Ina so ka gaya min in sani.
Idan kin guje ta, to ni ba zan guje ta ba. Ba wani abu da muke tattauna illa ni na amince da basiranta da hangen nesanta da iliminta. Wai ma tukun kina tuhumar mijinki ne ba ki yarda da shi ba ne? Ko me kike nufi?
A'a, ai ni dole ne in faɗi abin da ke cikin zuciya na, kuma dole ne in faɗi abin da ya dame ni. Ni gaskiya kai da ta babu bai yarda da kai ba.
To baki isa ba. Wallahi tallahi baki isa ki shiga tsakanina da ɗan uwana ba.
To shikenan Bello, ina mai tabbatar maka ka kunna gobarar da ba ruwan da zai iya kashe ta a cikin gidan nan. Ni da kai ne.
Baki isa ba, baki kai ba kuma. Ga ruwa na abol. Sha sha sha. Dama dan wannan magana ne kika kira ni nan? Ki shiga hankalinki fa.
Haba Murja, wannan wani irin rashin mutunci ne? Kalli fa yadda kika ture ni.
Kujeranki ne ko nawa ne?
To amma sai ki ce in tashi ko?
Mara zuciya mai bin mazajen mutane.
Mai bin mazajen mutane. Lallai Murja, yau na tabbatar da ke daƙiƙiya ce, jahila wadda bata san me take yi. Bellan me? Bellan banza, bellan wofi.
Kai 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 kai, mijin nawa ne kika zaga?
Na zage shi. Ni kika mara?
An mare ki.
Lallai yau zaki yi nadama, zaki san kin yi kuskuren taɓa wannan fuska.
Kai, kika mare ni?
Na mare ki.
Ke! Kullum na gaya miki wannan magana amma ba kya ji.
Ha! Wuce, wuce, wuce mu tafi, wuce mu tafi.
Aikin banza, aikin wofi.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ai tashi zaki ki ci min mutunci yanda kika je kika samu ƙawata aminiyata kika ci mata mutunci. Ko biki ji ba? Kika je kika samu kika ma rashin kunya ko? Binta, saboda kin cika mara kunya. Kin zama fitsararriya. Yaushe kika zama haka ban sani ba. Eh? Ki tashi ki mini abin da kika je kika yi mata. Ƙawata ce aminiyata kika je kika yi wa yanda kika yi mata ni kika yi wa. Yanzu ma sai kin maimaita min gani gaki.
Ba za ku gane ba ne.
Ina fa zan gane. Sai kin mun zan gane. Tashi ki mun. Matso? To kin ga. Za ki zo ki mini ko kuma sai na raka miki wannan. Eh? Idan baki da kin zauna ba ko? In kika sake na same ki a inda kike Allah zan kwaɗa miki a duk inda na samu a jikinki. Zo ki zauna. Ba ba ki da kunya ba? Kika je kika samu ƙawata kika yi mata? Ni ma sai kin mu. Nemi guri ki zauna na ce. Kar in kuma miki magana ta biyu ki dawo.
Me kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me kika ce mata?
Me ku zan ce mata? Ai kai muke jira ka zo ka yanke hukunci.
Wallahi. To ba kwa ganin ya dace mu yi bincike? Muka yi bincike muka gano sai mu yanke hukunci a kai.
Haba, wani irin kuma bincike? Binciken ai an riga an yi. Wannan ƙawatawa aminiyata Talle? Ita na saka ita ta shiga ta fita ciki da waje sai da ta binciko yaron nan. Kuma ka san daidai ba za ta yi ƙarya ba.
Wannan gaskiya ne.
Mai gida, magana nake. Dama na zo ne in tambaye ka menene matsayina a wajenka.
A matsayin matata kike. Amma me tunaninki? Ki gaya mun zartar miki da hukunci nan take. Ba da ɓata lokaci ba.
A matsayin mata ka ce, shine duk lokutan da wani abu ya haɗa mu tare da Tabawa sai ka nemi ka goyi bayan ta?
Saboda ta fi ki hankali mana.
To.
Sai dai fa gaskiya na shiga ruɗani.
Ko dai kai mun shiga.
Ana kai.
Sai dai kawai Allah ya dafa mana.
Tabawa ne tafi ni hankali? To bari ka ji in gaya maka. Kayi na farko kayi na ƙarshe, wallahi na rantse ma da girman Allah duk wani abu da ya ƙara haɗa na Tabawa a gidan nan, ka nemi ka taka ni ko kuma ka nemi ka tuzarta ni, wallahi ranar sai ka bani takardata. Ka ji da babban murya. Na gaya ma gaskiya kenan.
Alaikum salam. Yawwa, kai. Ya aka yi?
A gaskiya yaya, abubuwan da ake yi a gidan nan sun ishe ni. Yanzu a ce kamar Bello ya mare ka kuma ka kasa ɗaukan mataki.
Ai Tabawa.
Abin da Bello ya yi shi ne daidai, domin na shigo ne ba tare da bincike ba. Inda a ce Tabawa na yi bincike a lokacin da na shigo, ba haka ya kamata na yi ba.
Yanzu yayi kenan kana goyon bayanta.
Ba ina goyon bayanta ba ne, sai dai kawai hakan shine adalci. Saboda na yi abu ne bisa son zuciya ba tare da na bincika ba. Inda na yi bincike, da ba haka ya kamata na yi ba. Da wannan ya sa nake ƙara tabbatar miki da cewa hukuncin da Bello ya yi, ya yi daidai.
Gaskiya ne, tunda da ka zo ya kamata a ce ka yi bincike kafin ka zartar da hukunci. Shi kenan yayi alwalan, bara na koma ciki.
To shi kenan, na gode sosai.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Kina ganin cewan har yanzu cewan za a ɗauki Salim a baki, to ki ma daina wannan wasa.
Kai dai bari, ai na so da mun ƙara kwana a ciki.
Tun muna ƙuruciya na riga na san ki da munafunci, ki gaya min gaskiya in kin san wani abu akan wannan abu.
In dai akan wannan yaron ne, wallahi ba mu shirya wa aure saki ba. Kala ta ki ba ni.
Kai mara ka taimake ni.
Gaskiya sai muna na mafarkai nake ta yi. Ka gaya min inda wannan yaron yake don na je na neme shi.
Ƙaryan ku munafukai, yau asirin ku ya tono. Dama an ce ƙarshen munafiki jin kunya. Dama ke abin da ke faruwa kenan? Dama abin da kuke yi kenan dama? To asirin ku yau ya tono. Ni da ku ne a gidan.
Na kai shi makarantar nan don ya koyi ilimi ne. Na kai shi makarantar nan don ya zagaya ya san halin da duniya take ciki. Ke kuma kya saki ɗaga mu hankali.
Ba ta isa ba na gaya miki. Ta yi tsiriri ƙarya ne. Ani ba irin wayannan mutanen ba ne ba da za a yi wa haka.
Kin ga ki iya bakinki. Ina raga miki ne fa saboda tare muka taso. Wallahi in baka ba ke ma kin sani sarai ba kowa ne zai gaya min wannan maganar na ƙyale ba, bale ta ma a ce ya biyo ni har cikin gidana.
Rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan,
rayuwa kenan, rayuwa kenan. Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba. Almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
A daina aibata malaman su a wannan hali, za ka kawo ɗanka babu ci ba Ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali? Mu ji tsoron Allah, mu guji kila wakala.